Tun a zamanin da da zamanin yanzu, da dukkanin tarin yarukan da suka shuɗe, shi tuwo suna ɗaya kaɗai yake amsawa, sunansa bai taɓa canjawa ba.
Na ce wai kai menene sunanka?
Ni kin gani nan bana da suna. Sai dai tunda na taso mutane suke kira na da ɗan uwa.
Ɗan wai! Ɗan wa! Kai ɗan wani irin ka fasa tsawon abu na shekaru 400.
Na gode Allah, har na tsorata na zata sabo ne.
Me faru?
Ya shiga.
Tun kafin ku yi aure?
Kai ina nufin sassa zalla. Yanzu kana nufin kowa ɗan uwa zai dinga kiranka da shi kenan?
Ke ban da ke.
Na dinga kiranka da masoyi?
Masoyi a gurinta, mu kuma dan uwa a gurinmu ko? Hakan ya yi kyau. Bindiga.
Wayo.
Bana da wanda yake so na sama da yayana, sai dai shi din yana da ƙa'ida.
Duk wata ƙa'ida da yake da ita, a shirye nake na cika masa ita.
Ina matuƙar ji da ita. Ka kula min da ita.
Sama da rayuwata.
Maza ku je, ku yi gunduwa-gunduwa da ganga jikinsu.
Mutum mai tausayawa ba shi yake nufin mai rauni ne ba. Su waɗannan 'yan daban suwaye? Wannan ba ta'addanci ba ne, kare kai. Dokar ƙasa ma ta yarda da shi. Yayana ya taɓa gaya min cewa sunan da za a kira ka da shi shine ɗan daba menene. Daga nan sai da yawa suke kira na da suna ɗan daba. Ɗan daba. A san da mutuwa ta tunkaro ka, komai kai kare kai ne, ba saba doka ba. Komai munin laifin da ka aikata a lokacin, babu wata doka da ta tanadi a yi maka hukunci. Idan ka sheƙe rayukansu ba kisan kai kai ba. Su kuma idan suka sheƙe ka, sun aikata ta'addanci. Babu sunan da ya dace a kira ni da shi sama da ɗan daba. Na shirya muku. Maza ku zo a kafta. Ku zo mu kafta.
Ɗan uwa ko ɗan daba. Sabon kamci daga kamfanin Sultan masu barbada. Me yasa kake son zama jami'i?
Ba wai don iya ta'addancin da aka yi wa iyayena ba kawai, har da wanda aka shirya wa ƙasar. Ta hakan ne kaɗai za a yi maganin waɗanda suka shirya.
A duk sanda yaro ya ce maka zai haɗi gatari, kawai ka saka masa ƙuta. Daga nan ne zai gane zai iya ko ba zai iya ba.
Anya ko wannan yaron ya kamata mu sa a wannan aiki mai ta?
Ba ma da wani sama da shi.
To duk matsalar da aka samu kai ma za ta shafe ka.
Ni ne aka turo domin kula da wannan aikin.
Ni kuma nan yankin a ƙarƙashi na yake. Dole da umarni na za ka yi aiki.
In magana gaskiya, wannan aiki shine burina. Ga mafarki na nan ina ganin sa ya kusa cika. Yau rana ce da ba iya tarihin Indiya ba, tarihin duniya ma ba zai taba mantawa da ita ba. Na yi mata lakabi da ranar sakamako.
Dama wannan shine aikin da ya kawo ka?
Ba zan iya jurewa ba ne ba.
Ka tsallako iyakar da wajibi ne a kaina na ɗauki mataki a kanka.
Ka bar ni bana da wani zaɓin.
Ka miƙa wuyanka.
Ka kama nan za ka iya.
Da akwai matsala, ina da buƙatar a kirayi taron gaggawa. Kuma yanzu yanzu nan.
Kai!
Yanzu ne za ku ga asalin masifa.
Ba a iya aiki da waɗannan bindigogin sai da rigar kare albarushi.
To ka cire maganar rigar kare albarushi ma, shi ba riga yayi.
Are you ready, boys?
Jami'i! Sabon kamce daga kamfanin Sultan masu burbuda.
Shi ɗin fa mutum ne mai matuƙar haɗari.
Me yasa ba gaya min mashaki ba ne?
Ai ba iya shika ba kawai.
Har da fyaɗe yana yi da kuma kwamshi. Sunansa David.
Kai!
Me abun wani daga murya shi da hukuncin da ya dace da su. Ka yi abin da ya dace ko kai ma ka bi su.
Over, ga su nan, over.
Come on, fast! Me abin da ya kawo ka?
Gaya min abokina, wai wanda ya ma haka?
Dama ba na gargaɗe ka ba, idan ka bi wannan layin sai ka rasa komai naka.
Kai ɗin cikakken matsoraci ne, idan kuma ka cika cikakke, ka sanar da ni inda kake na zo.
Haɗari! Sabon kamce daga kamfanin Sultan masu burbuda! Bari wannan abin ya ci gaba da faruwa a wannan yankin ba. Dole ne sai mun nema wa kanmu yanci.
Yanci!
Nema wa kai yanci da kuma kwata wa kai yanci dukkan su abu ɗaya ne.
Kana nufin mu zauna a ci gaba da yi mana shiga karnuka?
Bata wa kanku lokaci kawai kuke yi. Me gwamnati za ta bi?
Idan gwamnati ba ta yi mana ba, mu za mu yi wa kanmu. Za mu fara shiga ta kan mai uwa da wabi. Kuma babu wanda ya isa ya hana mu.
Ba haka ake neman yanci. Wannan zalunci.
Ina buƙatar ku saro min kansa.
Idan za ka iya, kai ne za ka zo ka sara da kanka!
Yanci! Sabon kamce na musamman daga kamfanin Sultan masu burbuɗa.
Kada ka sauka, kada ka sauka na ce ba kai, kada ka sauka ba.
Dukkanin wannan abin da ya faru shiri ne wanda ƙasar Pakistan ta shirya shi, kuma ba wannan lokacin ba, sun daɗe suna wannan kulle-kullen ba tare da mun sani ba. Don haka a wannan lokacin dole mu tunkare su.
To ai ba mu yi shirin yaƙi ba.
Mu yi gaggawa aiwatar da abin da ya kamata, kada mu bawa Indiyawa ƙofar shiryawa.
Rahotannin sirri sun tabbatar mana da cewa za su iya kawo farmaki su a wannan daren. Don haka komai na danka shi a hannunka.
Za mu ajiye sojojinmu ne a wannan tsibirin don mu saka tsoro a zukatansu.
Ba kwa tunanin China su ce za su taimaka wa Pakistan?
Ko da za su taimaka musu, dole sai mun yi aiki.
Ba za mu yadda mu yaƙi da China ba.
Ba za a yi yaƙi ba, yallaɓai.
Me yasa?
Idan duniya yana kanta.
To sai mai da gidan duniya yana kanta?
Zai hana su taimaka wa Pakistan. China kasuwanci ta sa a gabanta yanzu. Ba za ta yi da taɓa ta sunanta a idon duniya ba.
Alamu ya nuna kamar ba hari suke shirin kawowa ba. Akwai yiwuwar suna shirya wani abin da zai girgiza mu sama da harin.
Kai, kwamushe, kwamushe, mu kwamushe wannan jirgin.
Wannan ita kaɗai ce hanyar da muke da ita mu miƙa musu abin da suke so don mu ma mu samu abin da muke nema.
Ko ta wannan irin hali sai mun galabaitar da Indiya a wannan lokacin.
Menene ya faru? Dukkanin shirye-shiryenmu da suka yi sai sun san su.
Ku ɗau kanku a matsayin fasinjoji, ku shiga ku zauna ba tare da kun yi wani abu da ya danganci aiki ba. Za su yi ƙoƙarin kwamushe kamar yadda suka tsara, daga nan sai a kafta.
A kafta! Sabon kafta na musamman da kamfanin Sultan Masa Barbuda yana nan tafe.